Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 da mai zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗansudu. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Da Baibayi, wallafar Gimbiya Ado Bayero. Da shirinmu da ya gabata, idan za ku iya tunawa, mun tsaya ne a daidai inda Jidda ta rubuta Yaya Faruk wasiƙa da take nusar da shi akan cewar bai kamata a ce ya aure ta ba, sanin cewar akwai wanda take so a cikin zuciyarta. Inda a ƙarshen wasiƙar take cewa, wuƙa da nama na hannunka, zan karɓi duk hukuncin da ka yanke da hannu ɗaya in hakan shine daidai a wajenka, ko ba na so, zan yarda na aure ka, na yi ma biyayyar da ta dace saboda darajar iyayenmu. Kai nazari domin ku san zuciya ɓacin zuciya. Nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Ya faru kuwa lokacin da wasiƙar ta riske shi, abin ya yi matuƙar ƙona masa rai da farko, amma da ya zauna ya yi tunani sai ya ga da gaske yanzu haushin Jidda ya fi son ta yawa a ransa, dama can shi baya sha'awar matar da bata son sa. Yana jin haushin mazajen da ke liƙe wa mace tana wulaƙanta su, san Jidda ne kawai ya rufe masa idanu, bai gano rashin sansa da bata yi ba. Ya ga gaskiyarta, bai taɓa tunanin lokacin da ta ce tana son sa ba, ko a wasa ya ɗauka kunya ce ta sa ba ta masa abin da ‘'yan mata ke yi wa samari, wato duk alamominki ne, sai ya ji kunya ma yake ji abokansa da yake cikawa baki su ji cewar Jidda ba ta son sa. Inda Allah ya taimake shi bata taɓa nuna wani ƙiyayyar da take yi masa ba, bai taɓa kawo baƙo ta wulaƙanta shi ba, tana yi masa tarba mai kyau a gaban mutane, ita ma ya ce ya ba mata. Yadda ta danne zuciyarta, ya san ba don haɗuwarsu da Mahmud ba ma, da za ta yarda ta aure shi. Ok, yanzu in ce za ta iya sadaukar da soyayyarta ta aure shi, ba don so ba, don kawai ta yi wa iyayensa biyayya, to shi me yasa ba zai iya sadaukar da tasa soyayyar ba, ya bar ta ta auri wanda take so? In har ita ƙarama za ta yi haka, shi ya kamata ya ci girma irin wannan aure ko an yi shi ma ba abin da yake haifarwa sai tashin hankali da raba zumunci. Tunda ya san ‘'yan uwansa mata ma fitinannu sun ishe ta, ina amfanin auren mace kana tutiya matarka ce amma zuciyarta na ga wani, ko za ta sauko ta soka, sai dai kara da darajar ‘'ya'ya ko jiya, sai dai Yakumba ta kira shi ta lallashe shi, a bayance ya gane sarai da ya kunnan uwar shegu, wai kamar shi ake bi ana cewa ba a so, da ya zafi, shi da ‘'yan mata ke bi suna son sa yana korar su, yau shi ake kora, lallai ya faɗi ba nauyi. Shi da namiji ne da Allah ya ba dama ya auri mata huɗu, ya zauna mace ɗaya tana gasa masa aya a hannu, ai da sake, to haka sha'anin Allah yake, shi ke sa abu yadda ya ga dama, shi wasu na son sa, yana wulaƙanta su, yayin da shi kuma yana son wata tana wulaƙanta shi. Ya tuna yadda yake wa Suhaila, tana ‘'yar uwarsa, wato shi ma haka Jidda take yi a kansa. Jiya zuciyarsa kamar za ta fashe dan takaicin kansa, me yasa tun farko bai fita harkar ta ba, amma shi ne sharrin so, sai ya daina ganin laifinta tunda shi ma yayi wa Suhaila irin haka. Duk kyau da haɗuwarta bai taɓa gani ba, saboda son Jidda ya rufe masa idanu. Ko inda take baya yadda ya zauna kar ma wani abu ya haɗa su, amma duk da haka bata haƙura ba, har hutu take zuwa gidansa saboda shi, gashi ta san sarai da zancen Jidda, amma bata taɓa nuna damuwarta ba, tunda san gaskiya take masa. Gashi dai iyayensu ne suke son su haɗa su, amma ita ta karɓa abin da zuciya ɗaya take son sa, ko zai daure ko dan ya faranta mamansa ya auri Suhaila, dan ya san saboda ita ne take adawa da aurensa da Jidda, amma dai zai fara yin istihara. Yaya Faruk na son tsaye da magana ɗaya ko yin ko barin kafin baba babba ya dawo gabansa, ya daure ya dukufa da addu'o'i da sallolin istihara. Allah ya kawo masa mafita. Al'amarin auren nan inda alheri a ciki, Allah ya sa Jidda ta sauko don kanta ta so shi fiye da san da take wa Mahmud. Idan babu alhairi kuwa, al'amarin Allah ya sa masa son Suhaila a ransa in ita ce alherinsa. Kamar haɗin baki jinya Kumba ta ce a jira baba ya dawo, Jidda da Mahmud su ma suka ga ba mafita illa addu'a, su ma istihara Mahmud ya ce su yi. Jidda ta ce ita ai ta taɓa yi kwanakin baya, ya ce da ya sake yi ai ba a gajiya da addu'a. Ya kai mata littattafan addu'o'i kala-kala da kaset ɗin wa'azi kan yarda da ƙaddara da falalar istihara na wani babban malami. Sannan Mahmud ya bata tabbacin in sun yi duk hukuncin da Allah ya yanke, dole su karɓa hannu biyu su rungume shi domin su rungumi ƙaddara. Ko kan Faruk ɗin auren ya faɗa, ba za su ja da yin Allah ba. Cikin ikon Allah suna fara addu'a, sai ta ji nutsuwa ta zo mata. Ita dai har yanzu san Mahmud bai ragu ba ko kankani a cikin ranta, amma ta ji ƙiyayyar da take wa Faruk ma ta ragu, shi kuma yaya Faruk a ɓangarensa shi ma dai nutsuwar ce ta zo masa, ya ji ko ya rasa Jidda zai iya dangana ba tare da wata tsananin damuwa ba. Sai kuma ya ringa jin zai iya maye gurbin ta ma da Suhailar. Lallai da ya jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya, ya san anti sai ta fi kowa murna, domin ku ya cika mahaifiyarsa burinta. To amma yana ganin gare ya fara samun Suhaila ya ji har yanzu tana son sa, in bata amince ba, ba zai so a tirsasa ta dole ba, sai ya jira Allah ya bashi wata. Alƙawari ne ya riga yayi, ba zai taɓa auren matar da ba ta son sa ba, ko da kuwa Jidda ce, sai ta amince da kanta, zai yarda ya aure ta, ko da iyayensa sun dage zai fahimtar da su illar hakan. Da la'asar ya faru ya sheƙa kwalliya tsaf, ya sa turare yana murza hularsa, abin ya so ya bashi dariya, wa yau shi ke wa Suhaila kwalliya dan ya burge ta. Lalle duniya juyi juyi ce, yarinyar da take bin sa yana share ta, yau ita zai bi ta share masa hawaye, ashe kowa da ranarsa. Duk yadda an take damuwa da rashin zuwansa gidansu Suhaila, da yake yau gashi ba shawarar kowa, shi yake yin kwalliya zai kai kansa. Da ya isa ƙofar gidansu a sharaɗa, sai ji nauyin shiga, domin kuwa zai tunkare ta cikin gidansu, ya san dole ya same ta da mutane, kar ya kira ta ya zubar da ajinsa in bata ba shi haɗin kai ba. Dole ne ya san abin mawuyaci ne, ta baɗa masa ƙasa a ido. Ganin Suhaila, Shahid ya hango shi ya fito daga gidan, har ya gifta ta kusa da shi dan bai san waye a cikin motar ba. Faruk ya yi ƙasa ƙasa da gilas ɗin motar sai ya kira shi. Yaron ya juyo yana ganin Faruk ya dawo da sauri, ya rankwafa ya gaishe shi, ya ƙara da cewa, gashi ka zo, maman bata nan, ta je sunan gidan babbanmu. Faruk ya ce, su duka suka tafi har da Suhaila? Shahid ya ce, yaya Suhaila da yaya Ruqayya yanzu suke shiryawa za su tafi, dan sun je makaranta ne yanzu suka dawo. Ya ce, to je kake kira min Suhaila, zan ba ta sako ta ajiye maman. A guje Shahid ya shige cikin gida, ya samu Suhaila ta gama shiryawa tsaf, tana ta yi wa Ruqayya mitar laƙaƙin da take yi tana cewa minti 5 in bata gama ba, ita za ta tafi ta taho. Shahid ya katse ta. Ya Suhaila, wai ki zo in ji yaya Faruk. Abin ya zo mata a bazata, ta ce, yaya Faruk wanne? Shahid ya ce, yaya Faruk guda nawa ne a nan gidan, anti? Ta ce, kuma ni ya ce ka kirawo? Baka ce masa maman bata nan ba? Ya ce, na faɗa masa, ya ce ki zo wai saƙo zai baki ki ajiye mata. Da yajiyar zuciya, Ruqayya da bata yi magana ba, ta ƙara duban kanta a madubi, leshin ya karɓe ta, duk da an ce aike za ta karɓa, amma kullum burinta in dai za ta ga Faruk ta fi so ya ganta tsaf, tana son yin abin da zai san ita mace ce. Ta ƙara gyara ɗan kwalinta ta fesa turare da yafa mayafinta, kenta ya fito tana cewar Ruqayya ta same ta waje sai su zarce. Ta yi zaton yana harabar gidan ne, da Shahid ya ce yana waje, ashe ma a mota ya zauna bai fita ba. Bayan ya hange ta kafin ta ƙaraso, ya ƙare mata kallo tsaf, bai ga makusa tattare da ita ba. Da can son Jidda ne ma ya rufe masa ido baya ganin kyanta, ba ma ya ganin kyan kowace mace in ba Jiddansa ba. Ya sauri ya kauda tunaninsa daga ransa, in ba haka ba, ba zai yi abin da ya kawo shi ba. Da sunkuya inda yake zaune, suka haɗa ido tana murmushi ta ce, yaya Faruk, ya ka tsaya waje kamar wani baƙo? Ai nan gida ne, ko dan an ce mama bata nan, da ba saƙon ma na san ba za ka shigo mu gaisa ba, ba ka son zumunci. Ya ce, shaidar da zaki min kenan? Karan farko da yake mata magana fuska a sake tare da cewa, kin ga fa, kuma ni ba saƙo na zo na bata ba, ba kuma wajen mama na zo ba, yau wannan zuwan naki ne. Cikin mamaki ta ce, ni ɗin yaya? Ya ce, to me abin mamaki a ciki? Ta ce, dole ne mamaki mana, abin da ban taɓa gani ba.
In ce dai ko lafiya? Ya ce, sai ba lafiya ba zan zo gurinki? Zauna mana, kina tsaye ko sauri kike yi ne? Oke, ko da ke na ji Shahid ya ce unguwa za ku je. Ta ce, haba, ko ina za ni tunda kana son gani na, ai dole na saurare ka. Ta zaga ta buɗe motar ta zauna, ya juya yana fuskantar sa sosai, sai ta ji kunya, ta sunkuyar da kanta tana wasa da ‘'yan yatsunta da suka sha lalle, ga zobuna biyu da suka ƙara musu kyau. Ya ce, kin san abin da ya sa ban shiga ba? Gaskiya ba zumunci na zo ba, zance na zo yau. Ta ɗago kai da sauri ta dube shi, ya ɗaga mata gira, ya ce, da gaske nake? Na ga tun da ake zancen aurenmu ga lokaci na karatuwa, amma ba mu taɓa zama mun tattauna da juna ba akan abin. Hakan za mu yi auren ba fahimtar juna? Ta ce, kana son zolaya ta yaya, kai da baka son a yi mazance na, na ji an ce an kusa aurenka da Jidda ko? Ya ce, kina so dai kawai ki ce min kin daina so na, amma in sannan da na san ki kina min yana nan, ni ai namiji ne, ba ruwanki da zancen zan auri wata, ko dan ina da mata da ‘'ya'ya, sai ki ce ba za ki aure ni ba kenan? Ta ce, ba haka ba ne, kai ne yadda kake min yaya, ban taɓa zaton za ka zo ka ce za ka aure ni ba. Ya ce, ni da bakina kin taɓa jin na ce ba na son ki? Ki manta da komai na baya, ni haka tsari na yake, ba na haɗa abu biyu lokaci ɗaya. A can a baya, karatu da hidima ta sa ba da lokaci, yanzu ku aure na sa a gaba. Ita kanta Jiddar da kike zaton saboda ita na ƙiki ba gani na take ba, in dai kin amince ina son ki, sannan ina son ki bani dama sai mu buɗe shafin soyayyar da kike so. Ta ce, to Jiddan fa? Ya ce, in dai kina so na, na faɗa miki ba ruwanki da wata mace ko auren Jidda nake, bata isa ta hana na auren ki ba, tunda ina son ki. Jin haka daɗi ya kama ta, abinda ta daɗe shekara da shekaru tana son ji, sai yau ta ji, lallai addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza. Ta so ta ja masa aji yadda ya ringa garata, amma ta ji tsoron kar ta je ta ja zaren ya tsinke, tunda Allah ya taimake ta, ya zo da kansa, yana tona mata asirin zuciyarsa. Ta ce, to, a shirye nake na amshi tayinka, ko mata uku gare ka, zan zama ta huɗu, in dai za ka yi adalci a tsakaninmu. Ya ajiyar zuciya, ya ce, alhamdulillah, lallai na yarda da san da kike min Suhaila, Allah ya bani ikon saka miki da irin san da kike yi min, sai ki fara shirin amarci, dan da wuri za a yi abu. Ta ce, ba a son gaggawa abu, gara dai mu samu lokaci mu ƙara fahimtar juna. Ya ce, wani lokaci muke jira, tun kina bebi na san ki, ke ma kika san ni, ma fahimci juna a gidan mutum da dai da so, komai mai sauƙi ne. Ta ce, anti da mama sun san da zancen nan? Ya ce, ina jiran yardar ki ne tukun, na san su babu matsala. To ne suka shirya, mu suke jira. Sannan sai ya ce, ku zo na aje ku a gidan sunan. Ta ce, kar mu wahalar da kai, ga direba can ma na jiran mu. Ya ce, to tsaya ma, wallahi dan abun kunya ma, ko lambar juna ba mu da ita. Ta waya ba? Ta ce, kai ne dai baka da lamba ta, amma ni tuntuni nake da taka. Gunsu Zainab na karɓa. Ya ce, to dan me yasa baki taɓa kira na ba? Ta ce, tsoro nake yi, kar na kira ka, in ka ji ni ce ka kashe min waya. Ya ce, wannan ba hujja ba ce, ai ko text ai kya dinga ɗan rubuta min ko? Ta ce, na san ka fa yaya, ko gaishe ka nayi da ƙyar kake amsawa. Kunya ta kama shi ganin irin yadda yake mata, sannan sai ya ce, in dai waya ta ce, har sai kin gaji. Ta buga layin nasa ya ga lambar ta ce, ashe da gaske ne kina da lambar tawa. Ta ce, da ka zata wasa nake? Ya miƙa mata sabbin kuɗi ₦20,000 ya ce, gashi a yi liƙi a gidan sunan. Da ƙyar ta karɓa. Ya ce, ta ce mama zai zo gobe. Har ta shiga gida yana kallonta, sai ya ji zuciyarsa ta samu nutsuwa. A falo ta tarar da Rukayya ta shirya tsaf tana jiranta, ta ce mata, daga karɓar saƙo sai ki share ni wajen awa ɗaya. Hira ne kuke haka? Na leƙa ko ganin kuma ba na yi, wato hira ta yi daɗi. Sa'ala ta ce, ke dai bari ‘yar uwa, yau burina ya cika, yaya Faruk da kansa yake min zancen aure. Rukayya ta ce, alhamdulillah, mu ma ma huta da wannan son wahalar. Sa'ala ta harare ta ce, wake wahalar Rukayya? Rukayya yau ba ranar faɗa ba ce, sai mun je gidan suna ni zan yi wa mama albishir, kin san ita fa har ta haƙura, da ta ji an fara zancen aurensa, ashe rabon kwaɗo baya hawa sama. To ko bin zai aura? Suhail ta ce, ina na sani, ni dai ba ta kaina nake ba, sai mama ta zo, ma ji daga bakinta. Ana haka Mahmud ya zo min da katin bikin Bello a makaranta, kin ga Bello ya yi min wasa tare ci banban, duk magiyar da na masa ya tsaya a yi bikin mu tare yaƙi, ya ce kowa ta su tafi shi, ni ma in ni ne ba zan jira shi ba, sai gashi kuma gaskiyarsa, ni ma banda wannan matsalar da aka samu, ai da zan riga shi. Na ce masa to ashe dai yayi daidai, ya ce za ki samu zuwa kuwa?
Kin ga in biki je ba, Bello ba zai ji daɗi ba. Na ce masa zan yi ƙoƙari, tunda abin ya zo da sauƙi. Baba ya yarda na koma gidan yaya bayan sharruɗan da ya kafa min. Shi ma da yaya Faruk ɗin ya ce ya amince. To lallaɓawa nake, dole nake biye masa. Yaya ba zai bari na sake fita inda kai ba. Amma zan yi wa Anta Amina magana, in ta yarda har mu je mu dawo ba zai gane ba. Ya ce don Allah ki ƙoƙarta, ‘'yan gurma za su zo har da inna, kin san Bello ya zama ɗan uwa, dole a yi masa kara. Na ce amma dai ba su a gurin fatin ko? Kunyar su nake ji. Ya ce me zai kai inna gurin fati kuma? Kita nake cewa za mu je ki gaishe ta ta ganki, in kin koma na kawo ta. Na ce kar ka yi min haka dakta, za ka sa na ƙi zuwa. Ke wasa nake miki, na zo in ɗauki ku ko kuma za ku zo da kanku? Na ce zan bugo ma waya idan mun gama da anti. Ya ce to ga kat ɗin na Hadiza, kar na sha mita. Rabon da na yi kwalliya irin haka har na manta, in ka ganni kamar ni ce amaryar. Anti Amina sai ta tsokane ni. Kai Jidda, kamar za mu kai ki gidan Mahmud ɗin? Cikin dariya na ce, Allah ya nuna mana ranar. Anti ta riƙe haɓa ta ce, ina ganin rashin kunya. Ko kara babu? Na ce, ai addu'a ce kika yi. Hadiza ba ta nan, ni kaɗai ɗan leti ya kani Lebanon Club. A bakin ƙofa na samu Mahmud na jira na, shi da Aliyu Ladan ne. Na ce, Kaftin, sai wa ake ganin ka? Ya ce, eh, ya za a yi? Garin namu ne da nisa, ke kuma kin ƙwace Mahmud ɗin, ‘'yar ziyarar ma da yake kaiwa ta zumunci ya daina. Na ce, to kaji dakta, za ka sa su fara ganin laifina. Ya ce, wa ya faɗa miki, amarya tana laifi, ni kullum na ganki ruɗa ni kike Jidda. Kai, ba macen da kika ki haɗuwa, kin ga kin da kika yi kuwa? Kaftin ya fashe da dariya ce, Mahmud, ko dai haɗiye Jidda za ka yi ne saboda so, kada ciwon so ya haukata kafa. Muka yi dariya ga baki ɗaya a daidai lokacin da amarya suka iso, muka gaisa muna musu fatan alkhairi. Amarya ta ce ta yi fushi ban zo komai ba sai yau, na ce ta yi min afuwa, ba na gari ne saboda bikin na dawo. Tare muka shiga ni da Mahmud ne ke high table, gefen amarya da ango, ɗaya gefen kuma wani abokinsu ne da matarsa. Bayan an nutsu, Mahmud ya raɗa min ya ce, dubi, ba couples ɗin da suka dace irin yadda muka dace ba. Kowa fa mu yake kallo. Kai, kamar yau ne bikin namu. Ya kike ji a kanki? Murmushi kawai nai cike da kunya, ganin da gaske da yawa mutane mu suke kallo. Sun ɗauka mata da miji ne. Ko ina ka duba samari da ‘'yan mata ne gungu-gungu. Ana ta nishaɗi. ‘Yan gidan su Mahmud suka iso inda muke, suka gaisa da ango da amarya, da ya ta dube da fara tana cewa, amaryar mu ina gaisuwa, amma ban ji daɗin kallon da ɗayar ta min ba, ta ci gaba da jan Mahmud da hira. Ganin haka yasa ni ma na share ta. Ya min magana a hankali ya ce, da Allah ɗan ba nan minti 2, na nuna musu wajen zama zan dawo. Na ce bari mu koma can, ni duk nan a takura nake, ba na son kallo. Jin haka Muhammad ya riƙo hannuna dan kar na bada shi. Ban janye ba, muka nufi wani tebur ɗin daban inda ba mutane da yawa muka zauna. Ɗayar mai suna Haddama tana jana da hira, ɗayar kuwa sai wani jan Muhammad take. Na dube ta naga kamar na santa, amma na rasa inda na san fuskarta. Aka fara cin abinci amma na kasa cin komai. Ganin haka hankalin Mahmud ya dawo kaina, ya ɗebo abincin zai bani a baki. Ganin ƙannansa, kunya ta kama ni, na kauda fuska na ce don Allah ka bari, ana kallon mu fa. Ya ce ko ki ci ko na baki. A dole na fara ci dan kada ya ban kunya. Su ko ƙannansa hirarsu suke ta yi kamar ba su lura ɗaya na hararata ba. Kaftin ya zo ya kira Mahmud ya ce, ka zo ka bige a nan ana ta neman ka. Idris ya zo gashi za a yanka kek ba abokin ango. Ya ce Jidda zo mu ci. Na ce jika ka dawo, ina tare da su Haddama a nan. Ganin zai ɓata musu lokaci kaftin ya janye shi yana cewa sai ka ce za a sace ta? Haddama da Allah a yi masa duti kafin ya dawo. Suka wuce muka ci gaba da cin abinci muna hira da Haddama. Ɗayar ta miƙe tsagal ta dubi Haddama ta ce ina zuwa. Can na hango yarinyar dai na laƙanci sunan ta Fanta, tare da Mahmud suna ta hira suna dariya. Leman da yake sha ya miƙa mata ta sa baki daidai inda ya sha ita ma ta sha. Abin ya ƙara bani haushi ganin yadda ya yanko kek ɗin da amarya ta yanka ya bata maimakon ta karɓa, sai ta buɗe baki ya sa mata. Ta juyo ta dubi inda nake ta ga ko saƙon da ta aiko min ya zo? Aiko na gani, amma na dake na ɗauke kai kamar ban gani ba. Ikon Allah a take na tuna inda na san fuskarta, hotonta na gani a ran nan. A gidan Mahmud ya ce ƙanwarsa ce. Na ce ba sa kama tabbas, wadda muke tare ita ce Haddama.
Ga ta nan kamar sa ɗaya da Mahmud, kuma yadda ɗayar ke min na san da dalili. Komai ya zo min a buɗe, wato budurwarsa ce ya ɓoye min da ganin kallon da take masa. Na san akwai magana, na waiga a fusace domin na ga me suke yi, na ga ba Fanta ba Mahmud. A filin sun ɓace min, na ji wani irin kishi da ban san ina da shi ba ya taso min, zuciyata kamar ta fashe, wato ya watsar da ni yana tare da Fanta, wa ya san holewar ma da suke yi har da ɓacewa idanuwan mutane. Na miƙe ina cewa Haddama, ga wata ƙawata can zan je mu gaisa. To kawai ta ce, na tashi na wuce, na je wajen fakin na ga Mahmud da Fanta a jingine da wata mota suna ta shan hira. Daga sai duba agogo yake dan munafunci, wai shi yana sauri. Ban bari sun ganni ba, na lallaɓa na fice bakin titi. Motoci har guda biyu suka tsaya suna son su rage min hanya ko kula su ma ban yi ba. Ni da abin da ke gabana. Cikin sa'a na samu taksi na ɗauko ta har gida ta kawo ni. Abin da Jidda bata sani ba shine ta ba Fanta damar cika burinta, dama tun da Mahmud ya haɗu da Jidda ya daina shiga harkarta, ba yadda bate ba, ta kasa shawo kansa, ga ‘'yar kulawar da take samu ma a wajensa sam ya daina bata. Haddama ta samu tana cewa dan Allah ta taimaka mata su shawo kan Mahmud, hankalinsa ya dawo kanta. Haddama ta ce mata, Fanta, dama can yaya ba san keke ba, ba yadda ban yi na shigar da ke a gunsa ba yaƙi. Fanta ta ce, amma dai ko ke ma za ki fi so a ce ni ce matarsa akan wata wacce ba mu sani ba. Haddama ta ce, wannan haka yake, amma ki tuna sha'anin maza ba musu tilas, ko da ko iyayensu ne, balle ni ƙanwarsa ban isa na sa shi abin da ba shi da ra'ayi ba. Kuma zubar da aji ne Fanta, kin riga kin sani, bin namiji kana roƙon ya soka, duk da yayana ne, ba na goyon bayan zubar da ajin da kike a kansa, yana share ki. Allah abin na bani haushi. In kin kama kanki, na tabbata miji sai kin darje, dubi kin da haɗuwar da kika yi, kina bin sa, ina zai ga darajar ki? Ni ban ga abin burgewa a auren namijin da bai damu da kai ba. Balle ya haɗa ki da wanda yake so, sai kin kwashi kashinki a hannu.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
Masu sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin Abba Ibrahim Lafazi wanda ya sada ni da ku, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida Asma'u Sadiq Baby Nice. Dukkan mu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu. Ni Murtala Abdullahi Dan Sudu Nice nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.